To fa, jirgin Max Air ya faɗi, Malam Alƙali ya yabawa shugaban ƙasar Koriya. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango jirgin Max Air ya faɗi a airport da ke Kano na Aminu Kano International Airport, inda ake ta jita-jita jirgin ya kama da wuta, amma bai kama da wuta ba. Inda kowa dama ya sani jirgin Max Air dama yana da irin wannan matsalar. Inda dama a wasu shekaru baya ya taɓa yin irin wannan. Sannan za ku ji cewa Malam Alƙali, ko kuma in ce Malam na Jamila, ya yaba wa shugaban ƙasar Koriya, inda ya ce ya yaba da abin da yake yi wa ƙasar tasu ta Koriya. Har Malam na Jamila ya ce da za a taimaka ma ya zo Najeriya, da Najeriya ta saitu. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Malam Alƙali, wanda kuka fi sani da Malam na Jamila, ya yaba wa shugaban ƙasar South Korea, wato Kim Jong-un, inda ya yaba da abin da yake yi wa ƙasar tasa ta Koriya, inda ya ce ma da za a taimaka ya zo Najeriya ko na wata 2 da Najeriya ta saitu. Sannan Malam ya ƙara yi wa ƙasar tamu ta Najeriya addu'a akan ta saitu. Masu sauraron mu, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kim Jong-un. Kim Jong-un, shugaban ƙasar South Korea. A wani ƙauli cewa aka yi kawunsa ba, ƙanin uwarsa, ana mitin yadda ƙasa za ta ci gaba, ko ya kama gyangyaɗi. Gyangyaɗi yake yi a wurin taro. Ya sa bindiga ya harbe shi, ya ce je kai baccin na asali. To bai kishin ƙasa, ya tafi can ya kwanta da kyau. Ya dirka kama bindiga ya ce ya tafi kawai, Kim Jong-un.
Bai kishin ƙasa.
Bai kishin ƙasa.
Ba himma.
Ba himma, arama. Ba himma. An zo ana tare yadda ƙasa za ta ci gaba, ya kama gyangyaɗi, ya ce to ya je ya baccin mai kyau. Akwai baccin da zai ishe ka fiye da baccin kabari?
Babu wallahi.
To yanzu da Allah zai taimake mu a ba mu aran Kim Jong-un na shekara 6. Nan ba sun yi biyu ba? Kuma suna sa ran sun gama huɗu za su kuma yin me? To a ba mu aran Kim Jong-un ya zo dan mana shekara 6 a Najeriya. Ai da lafiya lau. Lafiya lau. To ya Allah, ku ce amu. Ya Allah, ya Allah, duk masu kishin addini da al'umma da yanki irin Kim Jong-un a Najeriya, Allah ka ba su mulkin ƙasar nan. Ya Allah, duk waɗanda za su taimaki al'ummarsu, su ba su kariya, su tsare jinanensu da dukiyarsu da hankalinsu da nasabarsu da addininsu, Allah ka ba su mulki a 2027. Ya Allah, duk wanda zai zame mana musiba da bala'i da damuwa da annoba, Allah ka sa kafin zaɓen ya mutu. Wanda bai ce amin ba shi ma Allah ya sa a watan su mutu tare. Inda muka yi daidai Allah ya haɗa mu cikin lada, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Rabbana ighfir lana wal ikhwana allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa wannan shahararren jirgin wato Max Air ya faɗi a filin jirgi da ke Kano, wato Aminu Kano International Airport. Bayan bayyana wani faifan bidiyo inda muka hango jirgin a ƙasa a airport da ke Kano, inda mutane suke ta jita-jita da cewa ai jirgin ma ya kama da wuta, bayan kuma jirgin bai kama da wuta ba. Inda dai har yanzu ba a gano me yake damun jirgin ba. Sannan kun ji cewa wannan shahararren malamin wato na Jamila, ko kuma in ce Alƙali Zaria, ya yaba wa shugaban ƙasar South Korea wato Kim Jong-un, inda ya ce da ma za a taimaka a kawo shi Najeriya ko kuma ya zo Najeriya, da ya gyara mana Najeriya na sauran shekara 2n nan.
Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.